يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 2 ga wata ko 3 ga wata? Na'am, 3 yau ko? Yauwa, sanarwar sarkin musulmi. To yau muna 3 ga watan 11, watan Zulqa'ada, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1444. Yau ita ce ranar 22 ko da uku, kalandar abin 23 ko? Muna 23 ga watan 5 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na As-Salathun al-Mubashiruna bil Janna ko? Idan 'yan uwa ba a mance ba, satin da ya gabata mun tsaya ne kan tarihin babban sahabi Ukasha ibn Mihsin. A yau insha Allah ta'ala muna tare da Sa'adu ibn Mu'az, shafi na 134. Sa'adu ibn Mu'az, an gani ko? Shafi na 134. Ihtazza lahu arshur Rahman. Sa'adu ibn Mu'az radiyallahu anhu. Wannan barde da muke tarihinsa a yau mai suna Sa'ad ibn Mu'az shine wanda al'arshin Allah ya girgiza a lokacin mutuwarsa. Al'arshin Allah ya girgiza a lokacin mutuwarsa. Malam, akwai mutanen Allah. Idan baka ciki baka ciki, amma akwai mutanen Allah. Akwai wanda walittakarsu ba wata posta da suka sa suka liƙa, amma walittakarsu ta tabbata, waliyan Allah ne. To kaji, limanadili Sa'ad ibn Mu'adh fil janna khairun min hadha, ya'ani al-harir, min shahadatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan tsumma, mindil, hankacif, tsumma da Sa'ad yake amfani da shi a aljanna ya fi wannan alharirin. Mun san alhariri? Jama'a, mun san alhariri a suna. Kusan ka cewa ya taɓa ganin alhariri? Ai sai dai ɗaya, ko ba haka ba? Amma muna jin ana karantawa, muna jin labari. Sanya alhariri haramun ne ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad da kwalliya da shi. Wannan ya sanya wata rana da aka kawo shi nan garin Madina, sahabbai waɗanda suke tare da manzon Allah, hadisi ne ingantacce, sai abin ya ɗauki hankalinsu, sai ya burge su. To daga cikin aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, hada sanya wa sahabbansa zuhudu da gudun duniya. Da ya ga hankalinsu ya ɗauku zuwa ga wannan alhariri, kowa yana duba ce kai kai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga wannan, idan aka shiga aljanna ɗan hankici da Sa'ad ibn Mu'az zai yi amfani da shi yafi wannan alheri. Ana ganewa? A nan me muke fahimta? Sa'adu dan Mu'az dan aljanna ne, ko ba haka ba? Sannan a aljanna ma yana da manadilu, jam'i na mindilu. Jama'a, an fahimci wannan saƙon? Ba an ce tarihin mutum 30 da suka samu aljanna tun a duniya ba? To kowane ana kawo aƙalla hadisi ɗaya da ya tabbatar da cewa shi ɗan aljanna ne. To.
To shi ko Sa'ad ibn Mu'az, wannan hadisin ne tabbatar cewa shi dan aljanna ne, tunda an ba da labarin shi dan aljanna ne, har ma a cikin aljannan ga irin abin da zai amfani da shi. An fahimci magana? To ban so dai in yi dogon magana ba gaskiya. Kuma kaga in ka karanta faɗin Allah ta'ala inda yake cewa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, ko ba haka ba? Allah ya ce rai wasu bayi na Allah waɗanda suke wa Allah biyayya suna yin abin da ya kamata, ba su san ma ukhfiya lahum, ba su san irin daɗi da alkhairin da Allah ya ɓoye musu ba. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin, abinda zai sanya musu natsuwa da sanyin idanu in sun gan shi a lahira. Me yasa? Jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon aikin da suke yi. Duniya gidan aiki, idan za ka yi aiki ka tashi ka yi aiki, idan za mu yi aiki mu tashi mu yi aiki. Duniya gidan menene? Gidan aiki ne. Kuma muna kallon sakamako tun a duniya, waɗanda ba mu ba irin ayyukan da suka yi suka tallafa wa addininsu, mu ma ya kamata a ce ba don su ba, domin Allah yana da abin da zai biya mu, mu tashi tsaye mai wa addininsa wani abu. Allah ka ba mu iko. Wasala safirul Islami Mus'ab ibn Umairin radiyallahu anhu ila al-Madinati al-Munawwara. Wato jakada na musulunci Mus'ab dan Umairi, Allah ya ƙara masa yadda. Yanzu ka ɗauka ga Mus'ab ya iso garin Madinar manzon Allah. Ana ganewa? Mus'abu an aiko shi daga Makka, ba a ɗauko mana labarin aiko shi ba, yanzu an yanko mana labari daga daidai inda Mus'ab ya iso garin Madina. Yanzu ka ɗauka ga Mus'ab nan wakilin manzon Allah, ba jakadan Najeriya ba, ba jakadan Saudiya ba, a'a jakada ne na Annabi Muhammad. Mus'ab dan Umairi ga yanan ya iso garin Madina. Wa nazala ala ɗari As'ad ibn Zurara, ya sauka a gidan As'ad ibn Zurara. Wancan Sa'adu, wannan As'adu. An gane bambanci? Mai masaukin bakin Mus'ab musulmi ne. Menene sunansa? Shine As'adu ibn Zurara. Shi ko wancan da muke tarihinsa Sa'adu ibn Mu'az, wanda shi wannan As'adu ibn Zurara ibn Khalati Sa'ad ibn Mu'az, ɗan inna ne, ‘'ya'yan mata suke da shi da Sa'adu ɗan Mu'az. An gane magana? Da As'adu da Sa'adu ‘'ya'yan mata suke, ɗan ya da ɗan ƙanwa. Ana ganewa? Sai dai shi Sa'adu ibn Mu'az a lokacin ba musulmi ba ne, shi kuma As'adu ibn Zurara musulmi ne. Har ma da annabi ya aiko jakada mai magana da yawun manzan Allah, Mus'abu ɗan Umairi, wa ya ba shi masauki? As'adu ibn Zurara. Jama'a muna ganewa? Don in ka je gari za ka nemi naka ka sauka a hannunsa, domin shi ya san darajarka. Ai mun gane abin yadda yake. A tsakaninsu ne tarihin zai tattauna. Wa akhadha Mus'abun yu'addi mihnatahu ad-da'awiyya bi ikhlas. Haka dai Mus'ab ɗan Umairi ya ci gaba da aikinsa mihna. Ashe wa'azi na iya zama aikin mutum. A ce me aikinka, ka ce wa'azi. A ƙwarai kuwa, ba ya da wani aiki sai wa'azi. To kaji, sai dai in a garin da ba a san mutuncin mai wa'azi ba ne, idan ka rungumi wa'azi a matsayin sana'a ɗayan biyu, ko dai ka ƙare cikin wahala ko ka gaza. Ana ganewa? Ko ka ƙare cikin wahala kai tai amma cikin wahala, ko ka gaza ka bari. Amma yanzu misali, ai baka ganin mai wa'azi a ƙasa irin Kuwait, a ƙasa irin Saudiya da sauran ƙasashe, ka ce mai wa'azi mara aikin yi ne. Ba za ka taɓa faɗin haka ba. Mai wa'azi yana da aikin yi. Wannan a wannan mimbarin in ba ku manta ba, na yi wannan bayanin miraran wata kiraran. Wallahi da gwamnati za ta haɗa kai da malamai, A wajen kau da ɓarna, abin da suke buƙata na kayan aiki a ba su su yi aiki, wasu kuɗin da ake kashewa a tsaro da ba a kashe su ba. Ai yau muna fama da yara 'yan ƙwacen waya. Yaran nan tsinto su aka yi? Ai 'ya'yanmu ne wanda aka kasa yi musu tarbiyya. Iyakan magana kenan. Ko? Yaran da suke shan ƙwaya, nawa gwamnati ke kashewa ta hanyar NDLEA don faɗa da shan ƙwaya? Kuma iyakacin nasara da wannan hukuma take samu shine ta kama mai shan ƙwaya ta hukunta shi, don ba ta kama wanda bai shan ƙwaya. Haka ne? Shi kuma malami zai yi ƙoƙari ne ya cire son ƙwayar a zuciyar mai shan ƙwayar. Yanzu waye aikin shi ya fi ba da natija? Ba kowa daga shi sai Allah ba zai sha ƙwayar ba. Shi kuma wannan in baya wurin za a sha kuma za a sayar. Ashe aikin wannan temporary ne, aikin wannan kuma mai permanent ne. Jama'a muna ganewa? Ayyuka da ake yi na criminality kuke cewa ko miyagun ayyuka, ana iya barin su ne ta hanyar wa'azi da kuma shawarwarin da malamai za su ba gwamnati ta yi aiki da su wurin hukunta masu laifi, ganin an samu sauƙin laifi. To amma duk wannan yanzu da za a ce limamin masallacin nan ga mimbari zai yi huɗu ba, sai kaga wani ya zo, "Assalamu alaikum liman, ni baƙo ne daga hukumar NDLEA, da Allah muna so a faɗakar da jama'a akan shan miyagun ƙwayoyi." Ai ba sai ka zo ba, aikin liman ne, domin Allah ta'ala ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, da ayoyi da yawa, kullu muskirun khamrun, da zuwanka da rashin zuwanka duk ɗaya. Kai dai ka ce gwamnati ta baka kuɗi kai wa mutane orientation ka su sha ƙwaya, kana so liman ya maka aikinka, kai da cin kuɗi liman da aiki. Ba shi ne magana ba? Iyakarta kenan, abin da kake so ka faɗa kenan. Shi yasa ƙasashen da aka mai da limamai da malaman addini suna da mutunci, aiko ƙasashen Allah ya taimake su da ƙarancin bala'i irin wanda mu muke ciki. Saboda malamai suna taka rawa fiye da kowa, in dai a wajen faɗa da miyagun halaye ne, in dai a wajen ba da tarbiyya ne. Mimbari nawa ake wa'azi da shi duk juma'a ana faɗakar da jama'a akan munanan ayyuka? Jama'a muna ganewa? Sannan karatu tsakanin magariba da isha'i ɗin nan, yanzu Allah kaɗai san masallacin da ake karatu, kuma duk ƙoƙari ake a gyara zukatan al'umma. Jama'a muna fahimtar wannan? Abinda kawai na fahimci Najeriya, ana ganin malami bai cancanci kuɗi ba. Kowane ɗan adam bai iya rayuwa sai da kuɗi, saboda ya rayu, ya ci abinci, ya yi sutura, ya kai 'ya'yansa makaranta kamar sauran mutane. Amma malamin addini shi ake tuhuma ya aka yi ma ya canja riga, wai wace hanya ma aka yi ya samu wani abin hawa. Jama'a muna ganewa? Mutane har yau suna da wannan gilli da wannan hikidu a zuciya akan shugabanninsu na addini. So kaga waɗanda suke haka, batun su taimaki addinin ko masu karantar da addinin ma bai taso ba. Jama'a muna fahimta? Amma ala ayyi hal, wannan dai muna so a gane cewa aikin da'awa to aiki ne mai zaman kansa, kuma wanda ya kama da'awa ya kama aiki mai mahimmanci. To don haka dai Mus'ab dan Umairi ya ci gaba da da'awarsa, kuma yana yi bi ikhlas, yana yi domin Allah. Wa min zalika, yana daga ciki, anna As'ad ibn Zurara, lallai shi wancan bawan Allah mai masaukin baƙin Mus'abu, As'adu ibn Zurara, kharaja bihi yawman ila dari Bani Abdul Ashhal. Wata rana ya fita da shi zuwa yankin gidajen Banu Abdul Ashhal wa dari Bani Zufur, da kuma yankin Banu Zufur. Wannan duk suna ne na ƙabilu. Yanzu kamar ka ce ɓangaren Katsinawa, ɓangaren Kanawa, ɓangaren Zage-zage, su ma suna da wannan gida-gida ne abin. Fadakala bihi ha'ita Bani Zufur, haka dan ya shigar da shi wani lambu ko ka ce wata gona da ke ƙarƙashin 'ya'yan ƙabilan Banu Zufur. Ana ganewa ko? Haka ya ɗauke shi ya ainihin shigar da shi ɗin wato wannan gona. Ala bi'irin yuqalu laha, a daidai wata rijiyar da ana ce mata Bi'ru Marak. Fajalasa fil ha'id, suka zauna cikin lambun. Washtama ilaihi ma rijalun mimman aslama. Zaman su ke da wuya sai aka samu wasu mutanen da su sun riga sun musulunta, sai suka zo. Ba muna ganewa? Ko da Mus'ab ya zo garin Madina, ai ya tadda musulmi sun fi guda 100.
Ta yaya an samu mutum 12 sun yi wa Annabi mubaya'a a Makka? Aka samu mutum 70 suka haɗu da Annabi a Makka, suka wannan bai'a da aka yi, mubaya'a ta sirri wanda aka yi mitin cikin dare, in za ku tuna, ai duk mun karanta, da wajen mutum 70. Waɗannan mutum 70 ba su kaɗai ba ne, akwai 'ya'yansu a bayansu, akwai matansu. Idan da an samu mutum 12, aka sake zuwa aka samu sama da mutum 70, kaga kenan yanzu ana da kusan mutum nawa? Ana da kusan sama da mutum 100. Jama'a muna ganewa? To an dai samu musulmi aƙalla sama da musulmi guda 100 lokacin da shi Mus'ab ya zo ya ci gaba da da'awa a Madina. Dalilin zuwan Mus'ab shine wannan mutum 100 akwai ƙarancin ilimi, suna buƙatar malami ƙwararre da ya samu salo da iya da'awa, Annabi da kansa ya turo shi don ya ci gaba da yin da'awa. Adadin musulmi a Madina ya wuce haka. Kuma mutanen Madina suna da manufar ɗauko manzan Allah su dawo da shi Madina. Ana ganewa? Yawwa, shi yasa ka gani a musuluncin nan gaba ɗaya ba a taɓa samun garin da ya amfana da manzan Allah ba kamar Madina a cikin musulunci. Ko yanzu ka je Madina, ka san Madina daban, Makka daban. Yawwa, Madina daban, Makka daban, tsarin daban. Madina ba garin da ya kai Madina amfana da manzan Allah. Kuma wannan sunna tana nan har gobe. Duk mutanen da suke da hikima na su ɗauko malami su girke a wurinsu, malam waɗannan su za su yi dariya gobe. Su ɗauko malami ƙwarai kuwa, a ce ga wani malami kun ga alamun cewa nan da sati 2 zai dawo daga ƙasar Misira ko zai dawo daga Saudiya. Idan kuna da hikima sai ku ɗana koma, sai ku farauce shi, sai ya zo wurinku. Inda hali ku ba shi ƙaton gida, in kuna da ɗiya ku ƙara mai aure, ku ba shi aiki, ku san yadda za ku yi da shi, ku riƙe shi a wurinku, sai ku amfana. Ana ganewa ai? Ba a waye gari ba ya tsuguna nan ya fara da'awa, a ƙulla mar sharri, can ma ya je a ɗan ɗosana mai wuta, ƙarshe ma da'awar ta fita a zuciyarsa. Ba haka muke ba? Wannan shine yanayinmu, sai dai Allah ya ba mu iko mu gyara. To yanzu gashi wanda suka musulunta sun zo sauraren da'awa. Fa sami abihi ma Usaid ibn Hudayr, sai wani bardan da ake kiran shi Usaid ibn Hudayr sai ji labari. Wa Sa'ad ibn Mu'az, da shi da Sa'ad dan Mu'az. Usaid ibn Hudayr, idan za ku tuna, mutumin da ya fi kowa daɗin murya, haka ne? To nan bai musulunta ba, bare ya daɗin murya da karatun Qur'ani. Shine shugaban kabilarsa, da shi da Sa'ad dan Mu'az. Wahum yawma idhin sayyida bani Abdul Ashhal. A wannan lokaci su ne jagororin Abdul Ashhal, abinda suka faɗa shi ake yi. Wa kana mushrikai ne, sun kasance wato suna mushrikai. Ana ganewa? Kuma kaga anan abinda za mu gane kafin mu shiga, idan kana shugaba a gidanka, idan kana mai unguwa a unguwarka, to lallai daga cikin abin da ya dace ka zama a faɗake. Duk abin da yake gudanawa kar ya zama baka sani. Ana ganewa? Ka yi ƙoƙari abin da ke gudanawa a gidanka, me ake toyawa, wace wainar ake toyawa, kana sani. Idan kana mai unguwa, kar ka zauna a fada kana sauraron gulma, ya zama duk abin da ake yi a unguwarka kana sani. Idan kana wani shugaba ne kai a wani wuri, duk abin da ke gudanawa ya zama kana sani. Idan ba haka ba, wa'annan da ke zuwa fada za su girbe ma kafafu. An gane ai? Za su shirya maka gadar zare. Eh, to kaji. Faqala Sa'ad li Usaid, haka ne ko? Sai Sa'ad ya ce ma Usaid, idhhab ila hadaini ar-rajulaini alladhaini qad ataya daraina. Ka je wajen waɗannan mutane guda biyu. Wa yake nufi? Mus'ab da shi dawa Sa'ad ibn As'ad ibn Zurara. Ko ba gaba? Menene laifin Mus'ab? Wa'azi. Menene laifin As'adu? Saukar da mai wa'azi. Ko ba ka ba? Janyo mai wa'azi, kiran mai wa'azi, gayyato mai wa'azi. Ka je ka samu waɗannan mutane guda biyu waɗanda suka zo gidajenmu, liyusaffiha du'afa'ana, Sun zo don su wautar da wawayenmu, don su wautar da masu rauninmu. Tunda abin da ya kawo su ba na ƙwarai ba ne, fasjurhuma, ka je ka tsawata musu. Ana ganewa? Waye ba da wannan umarni? Sa'ad ibn Mu'az. Ko ba haka ba? Shi ya ba da umarni, kuma ransa a ɓace, a je a tsawata musu. Ya ce walaula zalika, ko na tsallake? Ya ce fasjurhuma wanhahuma an ya'tiya ko diyarana ko daraina, ka hana su zuwa unguwarmu, ba mu buƙatar su a unguwarmu. Fa inna As'ad ibn Zurara ibn Khalati, As'ad dan Zurara ina jin kunyarsa, dan innata ne, ashe ƴan uwan juna ne. Ana ganewa? As'ad dan Zurara ni dan uwana ne, dan innata ne. Abin da yayi ban ji daɗi ba da ya sauko mana da wani mutum, amma dai lallai akwai yan uwantaka tsakani. Walaula zalika lakafaituka hadha, in ba dan yan uwantaka da ke tsakani na da shi ba, da ni da kaina zan je in yi maganin abu. Ana ganewa? Amma yanzu kai ka je, tunda kai ba dan uwanka ba ne. Ha, wannan kan ai dole mu banci wani karatu. Jama'a, wa'annan fa'arna ne a wancan lokacin, kafirai ne, amma suna ganin darajar juna. Idan mutum ɗan uwanka ne kana raga masa, shi ma yana raga maka. A ce kafiri babu aya babu hadisi ya san darajar zumunci, musulmi ga aya ga hadisi bai san darajar zumunci ba, yaya? Wallahi jama'a, da za a zo a yi ma bayanin zumunci, bayani na gaskiya, abinda muke tsammani ma sai zan ba shi ba ne. Yanzu fa ɗan uwa ne zai zauna yana sukar ɗan uwansa, yana faɗin aibunsa, yana ƙulla masa sharri, kuma ɗan uwansa na jini. Ko ba haka ba? Ɗan uwa da ɗan uwa ya zauna yana ambaton sharri akan ɗan uwansa, yana ƙulla masa sharri, yana masa ƙarya, yana faɗa masa maganganu ta yadda zai goga masa baƙin jini a wurin wasu. Ƙila ka ce ko dan ya ƙi bashi kuɗi, ko ba haka ba? Yana gida yana zaune ya bugo waya Legas, wane yaya Legas ɗin? To dama kwana biyu ban da kuɗi, zan turo account. Ah, tun da ya tafi Lagos kai ɗaure ka akai, ko cewa akai banda kai? Jama'a kuna ganewa? Ya aka yi ya tafi Lagos nema kai ka zauna a gida? Ce wane kan ni ba da kuɗin da zan baka. Ce ai wane ne muke waya, ai dan kaza kaza ne da ka, ai baya taimako. To kai da kake taimako ka je ka nema maka yi mana. Jama'a muna fahimta? Allah ya gyara zukatanmu. Yanzu me ya hana shi zuwa ya yi magana? Yan uwantaka. Yake cewa fa akhadha Usaidun harbatahu. To shi Usaidu da aka aika shi ya ɗauki mashi, haka ne? Wa aqbala ilaihima, ya fuskanci Mus'abu da shi da ainihin As'adu. Falamma ra'ahu As'adu, lokacin da As'adu ya hango shi da mashi a hannu, qala li Mus'abin, sai ya ce wa Mus'ab, hadha sayyidu qaumi, wannan da kaga yana zuwa shine shugaba a kabilarsa, kada ja aka gashi ya zo maka, ba kai ka je mashi ba, Allah ya kawo maka shi. Fasduqillaha fihi, idan za ka yi mai wa'azi kai wa Allah gaskiya. Kada kai wa'azin dan ka burge shi, ko dan ka bashi haushi, ko dan wani dalili, kai wa'azin domin wa? Domin Allah. Jama'a muna ganewa? Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa mafiya yawan masu wa'azi ba a samun nasara. Wa'azin da kake don Allah ne? Dawa dawa kake so sai ka ci mutuncinsa, dawa dawa kake so sai ka ga bayansa. Allah ya sauwake. Wannan yana daga cikin dole sai mai da'awa ya sanya ikhlasi, yayi aikin nan domin wa? Domin Allah. Idan yayi domin Allah ne ake sa rai ya samu me? Ya samu nasara. Amma yanzu mai wa'azi fa, ko ka ce da sunan wa'azi, zai fito yana ce ma ɗan uwansa mai wa'azi, ni fa wane ban taɓa tsammani, ban taɓa ɗaukar ka a malami ba, ni abin nan ɗauke ka kawai jahili. Eh?
Wallahi da magabata lokacin su Imamu Shafi'i, su Imamu Malik, ko da mutumin da bai da ilimi ba su ce masa jahili, ba su yi wallahi. Bare malami mai wa'azi wanda yana iya kawo aya ya fassara, yana iya kawo hadisi ya fassara, yana iya yin bayani akan addini, sai ra'ayinka ya saba da shi, sai ka fito social media kana cewa wane jahili ne, wane wawa ne, wane kaza ne. Wannan abin da muke yi, mu sani muna yi gaban Kiristoci masu jin Hausa. Malaman addinin Musulunci suna zagin kansu a gaban Kiristocin da suke jin Hausa, amma kuma malaman ko kunya ba su ji, sun san zurfin saɓanin da ke tsakaninmu. Wai so kake a gane wane jahili, kai ne malami. To yanzu an gane kai ne malami, wace riba ka ci? An ji wane jahili ne, kai ne malami, sannu malam, ko ba haka ba? Wace riba ka ci? Kuma wannan abin in kun lura bai daɗe da tasowa ba, wani sabon abu ne. A lokacin da ake da'awar Izala shekara 40 baya har zuwa kusan shekara 35, wannan kalmar ta a fito social media cewa na jahili ne, an gane wane bai iya ba, kwanan nan ta taso, babu ita. Kuma abin da zai baka illa shine wannan yana faruwa cikin masu da'awar sunna, masu ganin su ahalin sunna ne. To kuma wannan sunna wace ce? A fito a ce wane jahili ne, wane wawa ne, wane bai iya ba, sunna wace ce? Ba dai annabi ba, sai dai shaidan. Ko ba haka ba? Sai dai shaidan. Wallahi jama'a mu gyara, musamman masu wa'azi. Dukkan mu nan kowa mai wa'azi na inda yake wa'azi, mu gyara usulubin mu. Yanzu akwai mutumin da zaka ce mishi wawa, jahili, ya sake sauraron ka? Saboda Allah, a ina zai saurare ka? Eh? Kalma ta kafirci ta zama wasa, bare kuma kalmar bid'a da bid'antarwa. Wai duk wanda ya saba maka ya zama dan bid'a. Eh? Ai in dai aka ce duk mutumin da ya kuskure, kuna ganewa? Ko mutumin da kake ganin ya saba ya zama dan bid'a, ashe ba Ahlus sunna, kowa dan bid'a ne, kowa dan bid'a ne. Ashe kaga ba daidai ba ne. Menene sharuɗan da ake bi kafin a ce wane ɗan bid'a ne? Ya kamata matasa a mai da hankali wurin neman ilimi. Kuma waɗanda suke wannan abun wallahi ba su da asali a ilimi. Ba za su iya nuna maka wasu ƙwararrun malamai guda uku da suka yi karatu a gabansu na shekara ɗaya ba. Tsakani ga Allah dai su ma ƙarya. Matasan da ke fitowa social media suna cewa mutane jahilai, wane ban taɓa ɗaukar ka malami ba, jahili, suna dai cewa mutane jahilai. Idan ka zo ka ce tsakaninka da Allah, a cikin girkakkun malamai a Najeriya, wa ka taɓa zama gunsa ka lazumce shi na shekara ɗaya? Ko ba haka ba? Girkakkun malamai na gaske, wane malami ka shekara gaban shi da kai ka zama malamin har ka gano wasu jahilai ne? Ƙarshe na Bahaushe, ƙarshen tika-tika sai a gane shi ne mai, shi ne jahilin. In dai jin kasad ne daga wani bai mai da kai malami, jin karatun malam wane bai mai da kai malami. Ka kai wa malam wane ziyara, ɗauke ku hoto kil, ka nuna wa duniya, kun gani ma ɗalibin malam ne, na je mun ɗau hoto. Ko ba gaba mun ɗau hoto da shi. Allah ya gyara zuciyarmu. To yanzu ga nan ya zo rai ɓace, an yi wa mai wa'azi wa'azi, Mus'ab mai wa'azi, an masa wa'azi cewa ka yi wa'azinka domin Allah. Faƙala Mus'ab, Mus'ab ya ce in ya jilis uhallimu, idan ya zauna zan haƙurantar da shi, zan lallashe shi. Mai wa'azi ɗan lallashi, mai wa'azi ɗan lallashi. To kaji, ku lura da wa'azin waɗannan Larabawan da ake turowa Najeriya daga Misira. Kukan nan saurari wa'azinsu ko? Ana turo su da ƙasar Misira suna wa'azi. Malam, ba kowane irin mutum suke turawa ba su ma Misira. Suna ɗan zaɓo wanda suka ƙware. Tun za a ga mutum na maka magana tana kama me? Tana kama hankalinka. Ai ana gane magana? Ko sai na buɗe? Eh? Magana suke maka wanda za ka kama hankalinka. Ba lalle ba ne duk abin da suka faɗa ka yarda da su. Ai ba lalle ba ne a ce duk abin da mutum ya faɗa sai ka yarda da shi. Ai ba dole ba ne.
Mutunci, an fi samun nasara. Allah ya gyara zuciyarmu. Waja'a Usaidun fa waqafa alaihi ma mutashattiman. Usaidu ya zo ya tsaya yana zage-zage. Faƙala ya ce ma ja'a bikuma ilaina tusaffihani du'afa'ana. Me ya kawo ku garinmu? Kuna wautar da masu raunin cikinmu. I'tazila in kanat lakuma bi anfusikum, haka ne, bi anfusikuma haja. Maza maza ku bar garin nan, kuna buƙatar rayukanku. Duk mai sa ransa ya bar garin nan. Kalma ɗaya. Faƙala lahu Mus'ab, sai Mus'ab ya ce cewa ba za a bari ba. Eh, shugaba ne fa wanda ake sauraren shi. Ya ce awa tajlisu fatasma, ranka ya daɗe ba ka zauna ka ji ba. Fa in rajita amran qabilta, duk abin da na faɗa in ka yadda ka karɓa, in ka yadda ka yi me ka karɓa. Wa in karitahu kuffa anka ma takraha. Haka ne? Idan ko baka yadda ba, ka kyamaci abin da kake kyamata cikin abin da muka faɗi, to in Allah ya yarda za mu yi nesa da abin da baka so. Malam wanda ya yarda da kanshi ya yarda da kanshi. Shi matsalar Mus'ab ɗaya ce, a dai saurare shi, a dai saurare shi. In aka saurare shi an gama. Eh, to kai ko mutum ya fito daga makarantar manzon Allah. Eh, wannan ku je ku riƙe kowane mutum, ba washe ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Duk wanda ya saba malaminsa ɗan hargowa ne da hayaniya, shi ma ya za yi haka zai riƙa yi. Ana ganewa? Yanayin yadda ya ga ana yi shi ma haka zai yi. Idan ya tashi gaban malami mai jarumtaka iya faɗin abin da yake addini, shi ma haka zai yi. Ya tashi gaban malami mai rauni, shi ma haka zai tashi kamar budurwa, lubu-lubu haka. Ana ganewa? Yadda ya gana yi. To kaji, eh, amfani da kyakkyawan lafazi na sa a saurari mai wa'azi. Faƙala sai ya ce an sabta, aiko ka ya adalci, bai kamata a ce ban saurare ka ba. Sun marakaza harbatahu wa jalasa ilaihima, ya caka mashinsa ya nemi wuri ya zauna. Fakallamahu Mus'abun bil Islami, nan take Mus'ab ya yi mishi magana akan musulunci. Wa qara alaihi alquran, Mus'ab ya yi masa wa'azi, ya karanta masa alqur'ani. Faƙala ya ce wallahi la'arafna fi wajhihi al-islam qabla an yatakallam. Waɗanda suke wurin suke ba da labari, wallahi mun ga musulunci a fuskarsa tun kafin ya fara magana, mun ga kawai ya musulunta ya gama. Abin da ya bayyana a fuskarsa, wanda ya zo yana zagi, yana hargowa da hayaniya da fada, yau ya koma tibis saboda kalmomi masu kyau. Ana ganewa? Fi ishraqihi wa tasahhulihi, wajen yadda yake sakin fuska da kuma yadda yake mai. Wannan fa jama'a, wanda ake ma wa'azin kafiri ne. Kuna gane magana? Eh? Wanda ake ma wa'azin wane ne shi? Kafiri ne, wanda ba shakka cikin kafircinsa. To don Allah ina ga ɗan uwanka musulmi, saboda Allah. Eh? Kuma wani abu na faɗi wannan duniya ta yo kaina, kuma sai na ƙina daina faɗi, na ci gaba da maimaitawa. Ato ya ka iya da ni? Iyakacin abin da za ka yi ka zaga. Ai na wani ne ya ce wallahi gaskiya ka faɗa da ba mu iya faɗa. Cikin mu ya ce abin da ka faɗa ba mu iya faɗa ne, mu ma da mun faɗi. Wannan rashin kunyar an fi samun ta a cikin mu, duk da yanzu an samu waɗancan su ma wasu daga cikin 'ya'yansu sun ɗebi wannan rashin kunya. Ko ina ana samun mara kunya, ana samun mai tarbiyya cikin ahalin sunna da cikin 'yan ɗariƙu da ɓangaren 'yan bid'a ko ina. Amma ka ɗauki abin da aka yi na kwanan nan, wancan maganan da wani wanda yake da a suna ya fito yana cewa a haɗa shi da Sheikh Ɗahir Bauchi, ko za ku haɗa Dahiru Bauchi ɗan kaza kaza, ba zan iya maimaita abin da ai kun gane. Ka duba malami wanda ya yi jika da kai, mahaddacin Ƙur'ani, mai fassara Ƙur'ani da ka, ko da baka aƙidarsa. Ina faɗin wannan ba yaban 'yan ɗariƙa nake ba, a'a, ina son mu yi hankali ne. Ya dace a ce ɗanmu.
Yana zagin wanda ya jika da shi zagi na rashin mutunci. Yau da wani mutum zai fito ya ce Shek Gumi ɗan kaza kaza, ya kake ji? Kamar an caka maka me? Yadda muke ganin girman Shek Gumi, haka suke ganin girman Shek Ɗahir Bauchi. Haka ne ko ba haka ba? Ya za ka zo ka dubi dattijo kana ce masa ɗan iska? Sai dai kai ne ɗan iska mara tarbiyya. Wannan shine gaskiyar batu. Rashin mutunci ne wannan. Yanzu don Allah wanda bai fahimci sunna ba, da wannan zagin naka zai gane sunna? Idan aka ce ahalin sunna ba su da kunya, wa ya janyo mana? Kai da kai wannan, kai ka janyo mana. Jama'a ana ganewa? Kuma masu irin wannan wallahi sai sun ga yadda Allah zai da su tun a duniya. Ba za su taɓa yin mutunci ba, ba neman suna suke yi ba, wallahi ba za su yi sunan ba. Wannan rashin mutunci ne ko daga wa ya fito. Kuma wannan abin ba shi zai taimake mu ba. Ka ci gaba da karantar da sunna. A yau daga cikin abin da aka sa cewa an sa kuɗi, idan akwai wani mutum ɗaya da zai iya kawo kaset ɗaya da Shek Abubakar Gumi ya soki Shek Ɗahir Bauchi ya kawo, wanda ya kira sunansa ya soke shi, ka kawo, za a baka ɗumbin kuɗi. Wasu sun sa miliyoyi. In akwai mai shi, ni ma yana tuna muku ne don ku kawo. Eh? Jama'a, Sheikh Abubakar Gumi a da'awarsa ya samu nasara ko bai samu ba? Eh? A ina aka samu ya ɗauko yana ce ma wani ɗan iska ko ɗan banza ko ɗan kaza? An samu? Idan aka zage shi yana mai da zagi? Baya mai da zagi. Shin ba a ce mishi kafiri ba? Ko ba a gaya masa ba? Ya ce ma wanda ya ce mishi kafiri, kai ma kafiri ne? Me ya faɗa masa? Ashhadu an la ilaha illallah. Wannan ne gabansa? Wane ne uba ga Ahlus sunna a Najeriya? Uba ga Ahlus sunna, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Duk wanda yake sunnan nan da shi ne uba gare shi. Yau ana neman kasa ɗaya da ya kira sunan Sheikh Dahiru Bauchi ko wani daga cikinsu ya aibata shi. In kana da shi ka kawo. Duk da ɗaya ɓangaren su ana da kasasuwansu da suka aibata malam. Dama menene abin da ake sa rai? Mutumin da yake kan gaskiya ya zama shi ya fi haƙuri. Ko ba haka ba? Mutumin da yake kan ba daidai ba, kan kuskure, kan ra'ayi, ya zama shi yake yin abubuwa. Yau da za ka ɗauko maganganunsu da maganganun wannan da na wannan ka auna, kai da kanka za ka gane wanda ke kan addini. Ko ba haka ba? Ba sai ka zagaye ba, ba buƙatar zagi. Wannan abin na zage-zage da miyagun kalmomi, ahalin sunna sai sun ja kunnen matasansu. Shi yasa alama ce ta mutum bai da mai kwaba masa a ga yana fitowa yana wannan zagin. Ba da mai kwaba masa. Duk mutumin da yake da malami, a ce yanzu misali kai ɗalibi ne na Sheikh Abdul Wahab Abdallah, ba zai barka ka fito kana zage-zagen malamai ba. Da ka fara zai kira ka ya taka maka burki. Ashe kana da mai faɗa maka. Ko ba haka ba? Da sauran manyan malamai. Idan ko kai ba ka da malami, mai ake cewa intanet ne malaminka, za ka fito ka zagi kowa, ba ganin kowa da mutunci. Wannan abin ba za mu yadda ya yaɗu cikin ahlus sunna ba. Jama'a, ko mu ahlus sunna muke kuskure fa, dole a fito a faɗi kuskuren nan. Ba wai shiru za a yi ba saboda ana munafunci. Wani ba abin da ya ce mun eh ba laifi ba ne, amma in za a faɗa kar a faɗa duniya. Eh, kar a faɗa duniya ta ji. A ce ɓangaren ahlus sunna ana samun tsageranci irin wannan. Yanzu wannan abin ba a yi ba? Eh? Shi wanda yake wannan magana da aka kama shi, da Allah mutum nawa ya nuna damuwar shi? Eh? Ba a nuna damuwa ba saboda wa'innan kalaman da yake yi ga wa'inda suke jika da shi. Inda wani mutum ne wanda suke da tsara, faɗa ne babba da babba, ko kuma yaro da yaro. Kuma inda za ka gane ko ina ana samun masu son gaskiya, daga cikin 'yan ɗariƙa akan samu wasu matasa kusan su uku ne ko su fito su yi ta zagin Ibn Taymiyya. Dama ai duk ɗan bid'a wannan abin nan me ake cewa ɗabi'a ce ta ɗan bid'a. Waɗannan matasa ban son in kama sunan su ne, matasa kusan su biyu zuwa uku Su fito suna zagin Ibn Taymiyya, suna zagin Shaggumi, suna zagin malaman sunna. Sakamakon su ma yanda ake zagin malaman, su ma suna zagin wannan. Tun da zuba karatu ake ba, magana ce ta mai zage-zage, ko ba haka ake ba? Wannan zagin da yaran nan suke yi, an samu wani babban malami ɓangaren ɗariƙa kuma makaranci, wani Dr. Ahmad Tijani ko, wanda ya fito ya kalubalance su, ya ce ku da kuke zagin Ibn Taymiyya ba kuma san waye Ibn Taymiyya ba. Ibn Taymiyya nan malamanmu na sufaye suna kafa hujja da maganganunsa, don haka ku jahilan Ibn Taymiyya ne. Idan babansu ya gaya musu haka, mu ya kamata mu magana? Ai an gama magana. Babansu ne ya fito ga duniya, wa'annan da kuka ji suna zagi jahilan cikinmu ne da wawayen cikinmu. Ai magana ya ƙare, ai an gama. Kuma shi wanda ya musu wannan ya raki da duniya ya karatu, ba ka ce ba makaranci, dakta ne, ba ka ce ba makaranci ba ne, makaranci ne, ko a Misira koyarwa yake yi. Wanda ga malam tare sun zauna a Misira, malami ne mai koyarwa. Ashe kaga duk wanda ya karatu za ga yana da natsuwa, ko ba haka ba? Sannan ya fito ya kalubalanci duk wanda zai muƙabala da shi akan Ibn Taymiyyah. Yanzu fada ya koma fadan me? To me namu? Sun fito sun yi. Ashe wannan ba kai ba ma'auni ba ne idan wani ya zagi Gumi, kai kuma ka zagi Dahiru Bauchi, ya nuna kai baka sa abin da kake ba, kuma baka ma san shan Gumi ba, kuma baka san da'awar shi ba. Da ana rama zagi shi za mu ga fara ramawa, amma ya hana yi mai a rama zagi, sai dai a ci gaba da mai, a ci gaba da koyarwa. Akwai abin da ya faru a garin nan, har yanzu kes din yana hannuna, wani masallaci irin wannan zage-zagen ake, yau ɗariƙa ta yi karatu, masallacin na kowa ne, yau ɗariƙa su karatu, gobe izala su karatu. Idan wannan ya zagi wannan, sai wannan ya zagi wannan, sai aka ce duk an rufe masallacin, yanzu an daina karatu. Yanzu waye asara? Ahlus sunna suka yi asara. Su ke karantar da addinin gaskiya, ba wanda zai karantar da kai addini na gaskiya kamar ahlus sunna. Yanzu waye asara? Ahlus sunna. Ku riƙa sanin me kuke yi. In ana zage-zage ba mu cin riba, in ana zage-zage ba mu muke cin riba ba, idan ana karantarwa ne mu muke cin me? Muke cin riba. Don haka ba za mu yadda ya zama tsarin mu ba, mu ma mun tanadi masu zagin mutane. A'a, mu ba mu tanadi masu zagin mutane ba, a'a, ba shi ne gaban mu ba. Allah ya sa kun fahimci abin da nake nufi. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka nan take yake sun makale ce ma a hasana hadhal kalamu ajmalahu, ai ko na ji daɗin magana ka matashi. Kaifa tasna'una idza aradtum an tadkhulu fi hadha ad-din? Idan mutum na so ya shiga musuluncin nan ya yake yi? Yanzu kaga a nan karka ce ka iya wa'azi. Idan kai mai wa'azi ne, Allah ya taimake ka kai wa'azi, mutum ya musulunta ko ya gane, ka mai da falala zuwa ga Allah, ba kai ka gane da shi ba, Allah ne. Sai ka gode muwa, ka gode wa Allah, zalika fadlullahi. Faqala lahu, suka ce tattasil wa tutahhiru thiyabaka, haka ne ko? Thumma tashhadu shahadatal haqq thumma tusalli. Duk wannan mu wuce. Ko ba haka ba? Ai ban ga wani bakon abu ba. Yayi wanka, kai tsaftace kayanka, kai kalmar shahada. Faqama waqta sala wa tahara fawahu, ya miƙe yayi wanka, ya tsaftace tufafinsa, wa shahida shahadatal haqq. Ya faɗi la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Thumma qama faraka raka'ataini, ya tashi ya salla raka'a biyu. Thumma qala lahuma, sai ya ce musu to da sauran aiki, ni dai na musulunta, faɗa ya kawo ni amma kuma kun yaƙe ni. Inna wara'i rajulan, akwai wanda ya aiko ni. Kuna ganewa? Yanzu Usaidu shine ya zo a madadin wa? Sa'ad ibn Zurara, wato ibn Mu'az. Ya ce wannan mutum da kuke gani, in yatba kuma in kuka yi sa'a kuka yi nasara ya yadda da ku ya bi ku, lam yatakhallaf anhu ahadun min qaumihi, duk mutanensa za su bi shi don ana sauraron sa. Ashe babba ko kafiri ne ana girmama shi don wata mai, don wata manufa. To kaji wasa ursiluhu ilaikum al'ana, yanzu zan je in turo shi, zan mai dubara ya taho, ban iya gamsar da shi amma zan mashi dubara ya taho. Wa huwa Sa'ad ibn Mu'az. Thumma akadha harbatahu wa sarafa ila Sa'ad wa qaumi, ya janye mashin sa ya koma wajen Sa'ad da mutanansa.
Wahum fi nadihim, suna nan a dandalinsu. An san dandali jama'a? Yawwa. Falamma nazara ilaihi Sa'ad ibn Mu'az muqbilan, da Sa'ad dan Mu'az ya hango Usaid ibn Hudayr, qala, ya ce ahlifu billahi laqad ja'akum Usaidun bighairi alwajhi alladhi dhahaba bihi min indikum. Wallahi ina rantse muku ga Allah, Usaidu ya zo da wata fiskar da ba da ita ya tafi ba, a fusace ya tafi, ya dawo cikin walwala. Anya mun samu nasara mu da muke so a yi fada, ko ba haka ba? Yawwa, kamata ya a dawo da alamun fada, sai kaga ya dawo da walwala. Falamma wa qafa alan nadi, lokacin da ya tsaya gaban wannan taro a wannan dandali, qala lahu Sa'ad, ya ce ma fa'alta, ban labari, anya abin da na sa ka kai, na aike ka ka fatattake su, ka kore su, ka ga yaman me kai. Qala, ya ce kallamtu rajulaini, na yi magana da su tabbas, fa wallahi ma ra'aitu bihi ma ba'asan, a iya fahimta ta ba su da matsala. Bai ce na musulunta ba, a'a, a iya fahimta ta ba su da matsala. Wa qad na haituhuma, kuma haƙiƙa na hana su. Faƙala, suka ce naf'alu ma ahbabta, sun ce za su aikata abin da nake so. Eh, ana ganewa? Wahtala Usaidun qala Sa'adin min ajali an yadhaba ila Mus'ab. Anan ne Usaidu, haka ne ko? Yayi wa Sa'adu dan Mu'azu wa yau, shine wahtala, ya masa dubara. Me yasa? Dan ya samu ya je. Akwai aikin da ba za ka iya ba, amma akwai wanda zai iya. Akwai mutanen da ko magana za a yi da su, ka tura wanda ya dace magana da su. Ai in ka je ba za a saurare ka ba. Akwai mutumin da shekarunsa zai sa ka tura mai daidai shi a shekaru. Wallahi jama'a, ko wa'azin nan da hikima ake yi. Akwai mutumin da zai faɗi wani abin da bai dace ba, idan aka aika masa wasu mutane, wallahi zai saurare su, bai isa ya ce ba zai saurare su ba. To kaji, ina so in yi wani karatu a nan, yanayi bai ban dama ba, saboda ina yin karatun da yare, ban san ko kuna ganewa ba. Eh, yanzu wannan masallacin da kake gani wanda ake ce babba, an gane masallaci babba? Shi wannan limamin da aka kawo na waɗancan, kuna fahimta? Yanzu ya fara wace masallacin, ko ƙuri'a aka yi shi zai ci zaɓe, saboda mu'amala da kyakkyawan ɗabi'a. Duk wanda ke kasuwa a gurin ba ruwan shi da ƙungiyar ka, meye matsalar kai, taimaka maka. In wani abu aka kawo, iya ga'iba wannan, iya ga'iba wancan, in wannan ya taso, kyakkyawan mu'amala ya farauce masallacin. Sannan shi ya zauna dirshan wurin koyarwa, mai mimbarin koyarwa shi ke da ta cewa. Ko sai na buɗe karatu? Ana ganewa? Halin ƙwarai baka isa kai mu'amala da shi ba sai ka ce madalla da shi. Ni na mu'amalance shi fiska da fiska, Malam Hassan shaida ne, ga Malam Hassan zaune. Wallahi malam ni'imar rajul, mu'amala madalla da shi. Yana daga cikin adalci yanzu in zo in ce muku ba mutumin kirki ba ne. Yana daga cikin adalci na musulunci da Allah ya ce wa idza qultum, idan kai mu'amala da shi sai ka ce madalla. To yanzu saboda ba ƙungiyar ka yake ba, dole sai ka mai sharri. Wannan ma sunna ce? Eh? Ai tambaya ne, sunna ce? To haka yake. Idan wani ya zo karatun nan wanda bai zuwa, bai san mu ba, kawai aikin mu sai ga ƙungiyar shi ko muke zagi, zai fahimce mu? Amma muna karatu muna yi, idan Allah ya kai wata gaba zai gane kai ga inda sunna take. Mafi yawan wanda suka fahimci sunna da karantarwa ne, ba da wancan zage-zagen ba. Ana ganewa? Bari mana wani abu. Ni da kaina yake tambaya na, shi fa wancan yaron da ake magana, wancan Baffa Hotoro wanda ban faɗo sunan shi ba, in muku mai baro-baro, wanda yake zagin wanda ya kaka da shi, yana zagin sa ba zagin rashin mutunci. Da ya zo kan malaminmu Sheikh Ahmad Adam Algarkawi hafizahullah, sai yake ce ma malam Khawarij, yana fa magana shi da ɗan ɗariƙa. Sai magana ya ce ni ina zama kusa da gidan Sheikh Ahmad Adam Algarkawi na Kaduna. Sai ce kana nufin ba khawarijan nan? Wai malam ne khawarij.
Wannan yaron tun ba a yi auren uwarsa ba fa, malam yana karantar da mutane aƙidar khawarij da illata tun ba a yi auren uwarsa ba. Haka na rashin mutunci ne. Wasu irin ahalus sunna muke nuna a duniya? Wannan ne ahalus sunna. Wai abinda suke nuna, ai suna nuna su ne ma sunnar. Kai ɗani ma kake yi. Ai abinda yau fa sunnan nan wani na iya korata yanzu a sunnan nan. I gaya wa duniya wani ba ahlus sunna bane. Eh? To yanzu wannan da ya ce wa malam ba kawarije kaza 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 kaza, kun ga mu'amalar shi da malami na ni ba mu'amala bace mai kyau, wanda kila nan wani ku bai taba jin karatun malam ba ma, wani bai taba ganin malam, malam bai ma sa baki al'amarin wani. Wannan karatun na magariba sai ya kai goman dare, sai ya kai goman dare ana yi. Abin da ya damu malam a rayuwarsa karantarwa, hada ranar sallah. Ba radda malam bai karantarwa, hada ranar sallah. Kai malam rayuwar shi in ba bacci ya nutsa ba, 24 hours addini yake yi. Kuma bai ma san da kai ba, bai san kana yi ba. Inda ma za ka kai mai ziyara, tambaye ka zai, me yasa ka sako aikin ka muhimmi ka zo gaida shi, waye shi? Ko duk wanda ya mu'amala da malam ya san shi. To haka malam yake. Sai yanzu wannan da bai san shi ba ya koma yana faɗin wannan magana akan shi. Misalin da nake so in kawo muku har yanzu ba zo kan shi ba. Shi wancan ɗayan da ake ganin ba ƙungiyar mu ɗaya ba, ila duk kun ji audio. Misali Professor Makari, ni a fuska da fuska ya tambaye ni me na sani game da malam. Ne mishi bayani na ce in dai game da duniya ne to da wuya in malam na da rigan naira 2,000 ko 3,000, yadda yake da gudun duniya da yadda Allah yi shi. Kaji kaji yanayin koyarwar shi. Na gaya mai abin da na sani game da malam, banda ni ya tambayi wasu mutane wanda suke kusa da malam suka yi masa bayanin waye malam. Yanzu wanda ya zama limami ko na'ibin limami a babban masallacin Abuja, abinda ake sa rai girman kai ya kama shi, ko ba haka ba? Ya riƙa ganin saura ƙanana shine babba. Mu da muke wa'azi muna ganin faɗin ran da wasu limamai suke mana. A mutum ba abin da ya fika da shi kawai illa an bashi babban masallaci, ya riƙa kallon ka ƙarami, shi yana kallon kansa babba. To amma wannan bawan Allah ba haka aka samu ba. Ina faɗin abin da zan maimaita gaban Allah ne ba gaban ku ba. Zan maimaita wannan gaban Allah kuma na yadda in maimaita. Bayan na mai bayani, wasu sun mai bayani, daga nan Abuja ya haɗa tawaga ya tafi har Kaduna domin ya gaida malam. Ya tafi har wajen malam Garkawi, ya yi jawabi kuma ya saurari jawabin malam. Bayan an gama kuma aka sako ƙasar ɗin, mutane sun amfana da yawa, wasu sun ji. Jama'a muna ganewa? Yanzu kai idan wani ya girmama ubanka, mu haka muke ci a yaran mu fa, kar wani ce an zagai. Ko bari muku na ku, in wani ya girmama babanka, mu uba muke cewa. Ana ganewa? Zaka ji an ce je ka wajen uwarka ka an so mun kaza. Mu wallahi ba zagi bane. Yawwa, ni ba katsine ne, uwa da uba. Mu haka muke cewa. E, je ka wajen uwarka ka an so mun kaza. Kuma ban jin komi, na san an yi daidai. Akila ku yawa. To shikenan, to ayi Hausar da kuke so. Yau idan mutum ya girmama babanka bai girmama ka ba? Idan mutum ya girmama malaminka bai girmama ka ba? Da wancan da ke da'awar sunna da ya ci mutuncin malaminka, irin wannan cin mutunci ya mai ƙarya a duniya da sharri, da wannan da ya zo don ma ya ji, kuma daga cikin jawabi ya ce wallahi bai san wani mutum a ƙasan nan da yake yin abin da irin abin da malam yake ba, bai san shi ba, bai san shi ba a Najeriya, wanda ya dedicating rayuwarsa gaba ɗayanta bai rage wa kansa komi ba, haka ya faɗa akan malam. Jama'a muna gane wannan? To yanzu sai aka zo bayani saboda ƙungiyanci, sai in ce wannan mai zagin shine na ƙwarai, wancan shine na banza. Malam ba ni zan faɗa haka ba, kani wanda zai gaya mu haka, ba ni bane. Jama'a kuna fahimta wannan? Don haka dole sai mun gyara halinmu. Masu da'awar sunna mu gyara mu'amala.
Kyakkyawan mu'amala babbar sunna ce daga cikin sunnonin Annabi Muhammad. Mu'amala kuma in za ka yi misali suna da yawa. Yanzu a nan ka ɗauki Sheikh Tajuddin. Sheikh Tajuddin shugaban limaman Abuja, wallahi duk wanda ya mu'amala da shi sai ya ce madalla, gwargwado bakin iko. Jama'a muna gane wannan. Sai wani ya ce maka ai dan ikhwan ne. Ikon Allah, wai dan ikhwan ne. Wai mutane ba za su daina bala'i ba, dole sai sun jefa kansu cikin fitina. Mutum halinsa da kyau, addininsa da kyau, ya riƙe addini yana yi gwargwadonsa, maimakon kai ta kanka sai ka koma kana ta shi. Anya za mu tsira da haka? Haka za mu tsira? Ce aini yana burge ni amma ɗan ikhwan ne. Sai ya nemi inda zai soke shi. Yanzu idan ya ce maka shi ba ɗan ikhwan ɗin ba ne fa, ya za ka yi da shi a gaban Allah?
Malam ya taɓa faɗa.
Eh,
Ya taɓa faɗa wannan bayani.
shi wa?
Shi Malam Tajuddin.
Na.
Muna karatu, ya taɓa nuna mana karatu cewa shi ba maganar tashin wutan aƙida ko na wani waye waye da sauransu.
Shi ba ɗan ikhwan ba ne. Idan ma yana ra'ayin yin ikhwan, ina ruwanka? Eh? Kowane mutum ba ana auna alherinsa da sharrinsa ba ne? Ko sharrin kai ka zo a auna sharrinka kaɗai ka gan za ka sha. Duk wanda yake da ja ya zo mu auna sharrinsa kaɗai mu ga yadda za a yi tsallake. Ni akwai abubuwan da nake ganin ya kamata mu karkata, shi yasa ni ba sauri nake a karatun nan. Mu gane inda aka fito da inda ake da inda za a. Eh? Yanzu idan aka ce yau an ban dama in sa kowa aljanna, don Allah jama'a wace riba zan cin wani ya shiga wuta? Ashe dama ba so kake ga tsamo mutane daga wuta ba kenan. Idan aka ce an baka dama duk wanda ka so ka sa shi aljanna, za ka bar wani? Haƙƙiyayyarka ta kai da wani da za ka so shiga wuta? Zuciyarmu ce kawai take da matsala. Eh. So da haka ya ce ya mai dubara don ya zo wajen shi ko? Likai wato ya tahaddasa lahu ma haddasa lahu, domin Mus'ab ya samu dama ya gaya ma shi ma Sa'adu ɗan Mu'az irin abin da ya gaya wa Usaidu. Mu'az mughdiban ko? Sa'adu ɗan Mu'az ya miƙe cikin fushi wa akhadha al-harba, ya ɗauki mashi. Falamma ra'ahuma mutma'innaini, a lokacin da ya gansu a natse, anna Usaidan in ko? Arafa anna Usaidan innama arada an yasma'a minhuma, sai ya gano kai to lalle an turo ne dan in ji abin da ake faɗi. Ya ga hankalinsu kwance da hankalinsu tashe, ya san an zazzage su. Ashe ba zagi aka yi ba, lafiya lau aka gama. Fawa kafa mutashammitan lahuma, ya tsaya yana zagin su shi ma. Sun maƙala li As'ad ibn Zurara, sai ya ce ma As'ad, ya ce ya aba Umama, kaga girmama ko? Ya aba Umama, wallahi laula ma baini wa bainaka min alqaraba, ba dan abin da ke tsakani na da kai na yan uwantaka ba, ma rumtu hadha minni, ko ma rumta hadha minni, haka ne ko? Wato ba za ka samu wannan daga guri ba, zan karɓi abin da ka aikata mun ba. A takshana fi darina bima nakara, yanzu kai za ka shigo mana gida da abin da ba mu so garinmu. Wa qad qala As'adu ibn Zurara li Mus'ab. As'adu dan Zurara kun san ya riga ya ba Mus'ab mai sata amsa, ya ce ja aka wallahi sayyidun min wara ko min wara'ihi min qaumihi, haka ne? An samu wani shugaba ya zo maka bayansa akwai mutanensa, in yatba'aka ma takhallafa anka minhum ithnani, in ya yadda ya bi ka mutum biyu ba za su ki ba, duk gaba ɗaya kabila ka same ta. Yanzu kan ne in ka kama kan gangan jiki ya zama mai, ya zama naka. Qala Mus'ab li Sa'ad, Mus'ab ya ce wa Sa'ad, awa taqa'udu fatasma, ranka ya daɗe ka zauna ka ji mana, fa in radita amran, idan ka yadda wa ragibta fihi, kana so sai ka karɓa ranka ya daɗe, wa in karitahu, idan ko bai maka ba, azalna an kama takra, zami nesa da abin da baka so. Qala Sa'ad, Sai Sa'ad ya ce an sabta, aiko kayan adalci, duk mutumin da ya zo da magana a saurare shi. Sun marakkaza alharbata wa jalasa. Haka ne ko? Ya cika mashi ya zauna. Fa'arada alaihi al-islam wa qara alaihi al-qur'an. Shi ma ya koro mashi musulunci, ya karanta masa qur'ani. Qala, suka ce fa'arafna wallahi fi wajhihi al-islam qabla an yatakallam. Ana faɗa masa shi ma sai muka ga musulunci ya bayyana a fuskarsa, alamun ya yadda tun kafin ya magana, saboda yadda fuskarsa ta saki, saboda yadda ainihin muka ga sauƙi cikin lamarinsa. Sun maƙala lahuma, ya ce kaifa tasna'una idza aratum ko aslamtum wa dakhaltum, haka ne ko, fi hadha ad-din? Idza antum aslamtum, idan za ku musulunta za ku shiga addinin nan, ya kuke yi? Qala, ya ce taktasil wa tutahhir thiyabaka thumma tashhadu shahadat al-haq thumma tusalli rak'atayn. Magana baya ko? Faqama waqtasala wa tahhara fawahu, duk magana baya ko? Wa shahida shahadat al-haq thumma raka'a rak'atayn thumma akhadha harbatahu fa aqbala a'idan ila nadi qaumihi wa ma'ahu Usayd bin Hudayr. Ya ɗauki mashinsa ya dawo, ya tafi a kafiri fusatacce, ya dawo a musulmi mai kwanciya hankali. Falamma ra'ahu qaumuhu muqbilan, lokacin da jama'arsa suka gan shi yana hanyar dawowa, qalu, suka ce na halifu billahi, kai mun rantse da Allah, laqad raja ilaikum sa'adun bi ghairi alwajhi alladhi dhahaba bihi. Sa'adu ya zo muku da wata fuskar da ba da irin ta ya tafi ba daga wurinku. Falamma waqafa alaihim, da ya tsayo a kansu, qala, sai ya ce ya bani Abdul Ashhal, kaifa ta'lamuna amri fikum? Ya ku ƴaƴan ƙabilata, da me kuka sanni a cikinku? Ƙalu, suka ce sayyiduna wa afdaluna ra'ayan, kai ne shugabanmu kuma kafi mu sanin daidai, sannan wa aimanuna naqiba, kai ne kafi mu girman matsayi. Qala, ya ce fa inna kalama rijalikum wa nisa'ikum alayya haramun. Daga yau na haramta wa kaina magana da mazanku da matanku, ba magana tsakaninmu hatta tu'minu billahi wa rasuli, har sai kun yi imani da Allah da manzonsa. Qalu, suka ce fa wallahi ma amsa fi ɗari bani Abdul Ashhal rajulun wa lamra'atun illa musliman aw muslima. Yamma ba ta yi ba a wannan kabilar da mutum ɗaya face namiji ya musulunta, mace ta musulunta, kowa ya musulunta. Ya kamata masu wa'azi mu koma mu koyi wa'azi, ku kuma ku riƙa haƙuri da mu. Da yawa 'yan hawan feda ne, ba iyawa muka yi ba. Ana ganewa? Da yawa za ga an ce kulliyatu da'awa ko kaza, wani bai yi ba, kawai ya kama aikin ne, hawan feda ne akai, ɗani akai. Kaga ai wannan ƙwararren mai da'awa wanda yake farauce ƙabila lokaci ɗaya. Shi yasa Mus'abu ɗan Umairi, ko da annabi zai zo Madina, ya gama musuluntar da Madina, ya gama, kawai annabi ya ci gaba da koyarwa ne. Kai ko duk wanda annabi ya kyankyasa, ya ƙwanƙwasa, ya ɗauko, ya jefe ku da shi, ya san abin da ya tura. To kaji gaba ɗaya sun musulunta. Wa hadha hilfu ko wato sayyidul ausi Sa'ad ibn Mu'adh. Kaga wannan shine rantsuwar da wancan yayi bi kalbihi, da zuciyarsa. Allah ko yace Allah ya bakala bi daqiqati harakatin lil islam, wato kada ya rowa, ya rantse ba zai yi rowa da ko wani ɗan ƙanƙanin ko ɗan ƙanƙanuwan lokaci a wajen taimakawa harka ta musulunci, aikin musulunci. Shi wanda ya musulunta yanzu ya rantse da Allah cewa ba zai ɓata wani lokaci ba ko mun ƙanƙantarsa face a wurin taimakawa musulunci. An fahimci wannan? Shine magana da yake yi. Wa khidmatil lidinillah, da yin hidima ga addini. Fantalaka ya da'u ila Allah ta'ala, ya ci gaba da da'awa zuwa ga Allah, mustakhdiman mansibahu wa ri'asatahu, yana amfani da matsayinsa, yana amfani da kujerarsa. Idan kai shugaban addini ne, ka yi koyi da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ya yi amfani da shugabancin shi na addini, ya tura wasu makarantar boko sun yi karatu sun zama likitoci. Sheikh Gumi ya yi amfani da jagorancin shi na addini, ya tura wasu soja, ya tura wasu ɗan sanda, ya tura wasu alƙalai, ya tura wasu karatun addini, ya tura wasu karatun zamani. Yau kai shugaban addini, dawa dawa ka kai makaranta? Ka ce kai almajirin Gumi ne, Kuma kana koyi da Sheikh Gumi, to ka yi koyi da aikin Sheikh Gumi. Idan kai shugaba ne na al'umma ko shugaba na siyasa, shugaban al'umma, ka yi koyi da irin su Janar Hassan Katsina, Allah ya ji kansu da rahama. Ba wanda zai kai wa Janar Hassan Katsina kuka akan wata damuwa sai inda ƙarfin shekari har ya koma ga Allah. Musamman abu ya shafi haƙƙin ɗan arewa musulmi, sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Yau ina muke da irinsa? Lokacin Sardauna mutum nawa ne tsawon shi bai kai ba, Sardauna ya ce a ƙara da nashi. An yi ko ba a yi ba? Yanzu ina Sardauna? Sardauna ya mutu ya koma ga Allah. Ladar da ya samu tana nan tana tafiya. Yanda shi ma Sa'ad ibn Mu'az yake amfani da kujerarsa, farkon aikin da ya fara musulunci, ya yi amfani da kujerarsa duk ya musuluntar da mutanensa. Haka ne? Kai kujerarka me kai da ita? Sata kuɗi? Nawa za ka tara? Kwana nawa za ka yi a duniya? Kana ɗan shekara 60 an ce ka saci biliyan 200. Kaza baka jin daɗin ta, jima'i baka jin daɗin shi, mai rage maka? Gaban ka fa kawai karo da mala'ika ne. Duk wanda ya shekara 60 abin da ya rage mishi karan batta da mala'ika. Amma saboda batan basira sai ya ɗauki biliyan 200, hisabin ta akan shi, hisabin ta a kansa, jin daɗinsa akan 'ya'yan da ko addu'a ba za su yi masa ba. Wannan ba batan basira ba ne. Don haka in kana kan mukami, ka yi amfani da kujerarka ta ofis a wurin taimakawa musulunci. Ka daina jin kunya. Duk ministirin da ka zauna a yi masallaci, a taimaki 'yan uwa musulmi. Amma mafi yawan mutanenmu, wallahi in zan kawo misali suna da yawa. Na yi misali ne da Janar Hassan Katsina, wanda ake ba da labarin wani kwangila ya aka kibiya, aka ta yawo, da ya je gurinsa ya tabbatar magana gaskiya ce. Daga inda yake ya ɗauki waya ya buga, nan take matsalar ta warware. Bai tashi ya je ba, waya kawai ya buga. Wane ne? Ya ce Hassan ne. Akwai wani wanda zan turo shi ya yi aiki wurinka, a bashi haƙƙinsa. Shikenan an gama. Man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Wannan ba ceton shi ba, da an cuta kenan. Jama'a muna ganewa. Me kai da kujerarka? Muna faɗa muku wannan, wasu a nan ba mu san abin da zai Allah zai mai da ku gobe ba. Ba mu sani ba, Allah ya sani. Me kuke shirin yi da kujerunku? Tara kuɗi kowa musulunci hidima irin na wannan da muke tarihi. Allah ya gyara zuciyarmu. Duk ɓangaren da ka samu kanka, malam, ka taimaki musulunci. Allah ta'ala ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.